Hankalin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS ko CEDEAO, ya yi matuƙar gagarumin tashi yayin da dai suke yunƙurin ganin sasanci akan Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma ƙasar ta Benin, tare kuma da maido da ƙungiyar AES zuwa cikin nasu. Sai kuma kwatsam suka ji ƙungiyar ta kafa sabon shugaba da kuma wasu nata irin nata dokokin, tamkar da irin na ECOWAS, yayin da dai ECOWAS ɗin ta dai ware wasu jami'ai da kuma dakaru, tare kuma da naɗa shugaban ƙasar na Senegal, Basiru Faye Diome, a matsayin shugaban da zai ja ragaman sasanta ƙungiyar ECOWAS da kuma dawo da Nijar da Mali da Burkina Faso zuwa cikin ƙungiyar. A kuma zalika dai sai dai ku ji inda mai dalili shi ma dai ya fito ya yi wasu irin nashi zantakan, yayin da ya fito ƙarare yake goyon bayan Muhammadu Bazoum tare kuma da goyon bayan ƙungiyar ta ECOWAS akan tunkaran da take yi domin ganin an dawo da Nijar da Mali da Burkina Faso zuwa cikin ƙungiyar. Yanzu a halin da ake ciki dai, 'yan ƙasa da dama sun zuba ido, shin suna ganin shin Basiru Dome zai samu nasarar dawo da Nijar da Mali da Burkina Faso cikin ƙungiyar ne, ko kuma a shi ma dai zai gaza kamar yadda sauran mutane da dama da ECOWAS ta sha turawa, ta sha naɗawa domin sasanta Nijar da Mali da Burkina Faso da ECOWAS ɗin, su ma dai suka gaza? Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS ko CEDEAO, a daidai lokacin da suka sake naɗa sabon shugaban ƙungiyar, wanda dai aka naɗa shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, a matsayin dai sabon shugaban ƙungiyar wanda zai ƙara jan ragamancin ƙungiyar na tsawon shekaru ɗaya. Ƙungiyar dai ta shiga wani tsalla-tsalla, musamman ma dai a irin dambaruwa da ke barkewa tsakaninta da ƙasashen ta AES, da kuma irin yadda dambaruwa ke ƙara ƙazanta tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Benin, wanda dai har kawo yanzu dai an gaza sasanta, wanda har yanzu dai an gaza sasanta abubuwan da ke faruwa tsakanin su. Ga kuma ƙungiyar ta AES ta ƙara kafa sabon nata ƙungiyar da kuma sabon nata shugaba, inda ECOWAS ɗin da ta ware wasu mutane tare kuma da naɗa shugaban ƙasar na Senegal, wato Basiru Faye Diome, a matsayin wanda zai ja ragamancin sasanta ƙungiyar ECOWAS da Nijar da Mali da Burkina Faso domin ganin sun dawo cikin ƙungiyar, an ci gaba da gudanar da aiki. A taƙaice dai su bar ƙungiyar tasu su dawo cikin ƙungiyar ta ECOWAS kamar yadda ake a baya. Ƙungiyar ECOWAS ta ce bata ji daɗin ficewar mambobin uku ba a baya-bayan nan, abin da ke zama haɗari babba ga ci gaban yankin yammacin Afirka. Ta ma ce za ta dage sai an sasanta. Ƙungiyar raya tattalin arzikin yankin yammacin Afirka, ECOWAS, ta ce ta ji takaicin rashin nasarar samun daidaitawa tsakaninta da gwamnatocin soja da ke mulki a ƙasashen Burkina Faso da Mali, gami da kuma jamhuriyar Nijar, waɗanda duk suka tabbatar da ɓallewarsu a ƙarshen mako. A cewar ƙungiyar ta ECOWAS, za ta ci gaba da ƙara himma bilhaƙi domin ganin sun sasanta da ƙasashen uku. A dai ranar Lahadin ne aka jiyo shugaban hukumar ECOWAS ɗin, wato Umar Tore, na faɗa lokacin taron da suka yi a Abuja, babban birnin Najeriya, cewa yankin yammacin na Afirka na fuskantar barazanar rabuwa da kuma ƙaruwar haɗari na rashin tsaro a halin yanzu. Umar Tore ya ce 'yancin zirga-zirga da kasuwanci tsakanin mutum miliyan 400 na ƙasashen ƙungiyar mai shekaru 50 da kafuwa na fuskantar barazana. Tuni da ƙasashen uku, wato Burkina Faso da Mali da Nijar ɗin, suka girka ƙawancensu na ƙasashen Sahel uku da aka yi wa laƙabi da ƙungiyar ta AES, wanda dai tabbas wannan ƙungiyar da ta yi matuƙar gagarumin tayarwa da ƙungiyar ta ECOWAS hankali, inda dai ECOWAS ɗin take neman ganin an sasanta dambaruwa da kuma rikicin da ke faruwa, sai kuma kawai ta ji ƙungiyar ita ma ta kafa nata sabon shugaba. Ƙungiyar ta ECOWAS ɗin da ta naɗa shugaban ƙasar Senegal, Basiru Faye, a matsayin wanda zai shiga tsakaninta da shugabannin ƙasashen guda uku. Ƙungiyar da ta nemi shugaban na Senegal ne da ya shawo kan shugabannin uku da suka yi musu tawaye bayan karɓe madafun iko da tsinin bindiga a ƙasashen uku. Daga baya kuma suka kafa tasu ƙungiyar, wanda ECOWAS ta ce rarrabuwar kawuna da ke tsakanin ƙasashen yammacin Afirka na zama barazana ga tsaro. Kuma ta baje a ranar Asabar ɗin da ta gabata ce shugabannin ƙasashen na Nijar da Mali da Burkina Faso suka gudanar da babban taron su a karon farko ƙarƙashin ƙungiyar ta AES a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar, tare da tabbatar da raba gari Da ƙungiyar ta ECOWAS. Ƙungiyar da ECOWAS dai ta yi gagarumin matuƙar nuna takaicinta a irin yadda ƙasashen suka fice daga cikinta, wanda kuma har yanzu dai ƙasashen ba sa ga maciji kuma da can ƙasar ta Benin, inda dai har yanzu dai ƙasar ta Benin ita ma dai ta shiga tsalla-tsalla sakamakon yadda ƙasar ta Nijar ta juya mata baya, kuma ta nuna kan cewa tabbas akwai abubuwa da dama da take fuskanta wanda dole sai ta gama kafin nan dai za ta koma ta buɗe iyakanta da Benin. Sai dai kuma Mai Dalili ya fito shi ma dai ya irin nashi tsambatun da kuma tsokaci akan cewa fa zaman ƙungiyar ta AES tsakanin su uku hakan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga 'yan Nijar da Mali da Burkina Faso. Yana kira ga 'yan Nijar da Mali da Burkina Faso da su tara tarzoma, ma'ana dai su tara zanga-zanga ta lumana domin ganin ƙungiyar ta AES bata ci gaba ba, gwara su dawo cikin ƙungiyar ECOWAS domin a ci gaba da gudanar da ceton ƙasa. Har yake ba da misalai da dama akan cewa daga ficewarsu daga cikin ƙungiyar ake ci gaba da kashe sojojin ƙasar ta Nijar da na Mali da na Burkina Faso, amma da sai sun zauna a cikin ƙungiyar ne ana ci gaba da gudanar da aikin ceton ƙasa da kuma bunƙasa tattalin arzikin yammacin Afirka kamar dai yadda aka saba a baya, to fa da yanzu 'yan ƙasa da sun ci gaba da gudanar da murna. Amma kuma warewa da wayannan ƙasashe guda uku suka yi a gefe, suke nema su kulla gaba tsakaninsu da sauran ƙasashen, to fa tabbas hakan fa zai iya haifar da gagarumin matsala ga Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. Sai dai wasu kuma fa gani suke kawai duk maganar da Mai Dalili zai yi, wasu ma suna masa ganin kawai kamar dai dan adawa ne waɗanda baya son ci gaban yankin na Sahel. Wasu kuma kawai gani suke ma kamar dai kawai kamar wasu dai ma ba irin kalaman da ba sa furtawa Mai Dalilin, musamman idan ya fito idan ya irin nashi maganganun akan nuna ra'ayoyinsa. Shi sa dai ma sauraro kuma dai muke so don Allah da mu ji irin naku ra'ayoyin akan ficewar ƙasashen guda uku daga cikin ECOWAS. Shin kuna ganin hakan daidai ne, ko kuma a'a kuna ganin gwara kawai su dawo su sasanta a ci gaba da gudanar da ayyuka tare, ko kuma a'a kuna ganin tunda sun fice kawai gwara su ma su je su ci gaba da samar da nasu ingantaccen rayuwar? Jinkiri har yanzu wajen fitar da kuɗin ECO. Har yanzu akwai cikas game da batun samar da kuɗaɗen bai ɗaya da ƙasashen da ke yankin yammacin Afirka suka ƙudiri aniyar kashewa a tsakanin shekaru aru-aru da suka gabata. Sai dai kalubalen da ƙasashen yankin renon Faransa suke fuskanta da ya sha bamban da na masu amfani da harshen Ingilishi na ƙara saka ɗan ba kan makomar kuɗin da duk muhimmancin su ga tattalin arzikin yankin na yammacin Afirka. Abdullahi Mamani Ahmadu ya duba mana wani batu ga kuma rahotonsa. Shekaru fiye da 20 kenan da ƙasashen yankin yammacin Afirka suka bujuro da manufarsu ta kafa kuɗin bai ɗaya. Manufar ƙasashen ita ce ta sauƙaƙa hulɗar kasuwanci, ta haɓaka tattalin arziki, baya ga batun yaukaka shige da fice da suka fara mora a ƙarƙashin ƙungiyar ta ECOWAS. Wanda dai suna ganin cewa ya dace da su ma su samo da sabon kuɗin nasu, su daina amfani da kuɗi na Faransa, domin fa tabbas ci gaba da amfani da kuɗi na Faransa kamar dai har yanzu yana nuna kan cewa babu wani gagarumin 'yanci fa da aka samu. Gwara kawai su ma su fitar da sabon kuɗaɗen nasu domin tabbatar da duniya eh fa tabbas yankin Afirka su ma sun samu 'yanci, duba da irin yadda ƙasashen da Ingila ta rene su, yawancin ƙasashen dai suna amfani ne da kuɗi nasu na gashin kansu, kuɗi na ƙasar su, ba wai kuɗi na ƙasar da ta musu mulkin mallaka ba.